Jiya mun soma tafsirin aya ta biyu a cikin Suratul Bakara, ayar da Allah Maɗaukakin Sarki ke kore dukkanin nau'in shakka a cikin Alƙur'ani, cewa Alƙur'ani babu shakka a cikin shi, duk abin da ka gani a cikin shi saƙo ne mai indillahi, saƙo ne wanda yake daga wurin Allah. Zalikal kitabu la raiba fihi. Wancan littafin, wato Alƙur'ani, babu shakka a cikin shi. Hudan lil muttaqina, kuma Ƙur'ani shiriya ne ga masu takawa. Su wane ne masu takawa? Malamai suka ce almuttaqun jam'u muttaqi, jam'i ne na muttaqi, wato mai tsoro ko mai kariya, mai sa shinge ko mai sa katanga. Fa huwa ma'khuzun min at-taqwa, an ɗebo shi ne daga ainihin at-taqwa. Idan aka ce at-taqwa kuma aka ce malaman larabci suka ce, ko mu ce malaman tafsir, hifzun nafsi min al-azab al-ukhra ukhrawi, ko kare rayuwa daga azaba ta ainihin lahira, bimtisali awamirillahi, ta hanyar kwatanta duk horon Allah, wacce nabi nawahihi, da kuma nisantar abin da Allah ya haramta. Takawa tana nufin kare rayuwa daga azabar Allah ta hanyar bin Allah, abin da ya ce a yi a yi, abin da kuma ya hana a daina. Wannan shi ake kira attaqwa. To almuttaqun suna waɗanda suka siffantu da wannan siffar. Duk mutumin da ya tsari a rayuwar shi yana tsoron azabar Allah, don haka yana ƙoƙari matuƙa duk abin da Allah ya hore shi ya yi yana aikatawa, kuma duk abin da Allah ya hane shi da ya bari yana ƙoƙarin bari. To wannan mutumin ana lissafa shi cikin lissafi na masu takawa. An fahimci wannan? Duk da yake malamai sun kai sun komo wajen fassara abin da ake kira takawa da ko mutumin da ake kira muttaqi, to amma dai daga ƙarshe wannan ita ce mafi kyawun fassara wadda aka tsayo a kanta. Allah maɗauke sarki ya taimake mu. To akwai abin da ake kira tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Da yawan lokuta Qur'ani yakan zo da wata jimla wadda za a yi saɓani wajen fassararta, sai shi da kanshi ya walwala ma'anarta. Muna da irin wannan a ainihin wurare daban-daban na Alƙur'ani. Misali Suratul Ma'un, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa fawailul lil musallin, ban ya tabbata ga masallata. Waɗanne irin masallata? Sai Alƙur'ani ya fassara, allazinahum an salatihim sahun, waɗanda suka zamo game da sallar su marafkana ne, ba su yin sallar cikin lokaci. To kun ga a nan Qur'ani ya zo da jimla, sa'an nan jimla ta gaba ta zo ta fassara ta, ko mu ce ya zo da aya, aya ta gaba ta fassara ayar da take baya. To irin wannan shi ake kira tafsirul Qur'ani bil Qur'ani. To a nan sai muka samu tafsirin Qur'ani da kanshi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce su wane ne masu takawa? Sai ce allazina yu'minuna bil ghaibi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Allah Maɗaukakin sarki ya suranta masu taƙawa da siffofi biyar, waɗanda ayoyi biyu na gaba za su bayyana. A cikin wannan ayar muna da Siffofi ainihin guda biyu. An fahimci wannan? Duk da yake sun fasaru kamar siffa uku ce, to amma imani da gaibi kuma shine can cikin waccan aya, allazina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ai shi imani da gaibi ko? To Allah madaukakin sarki ya ce allazina yu'minuna bil gaibi. Almuttaqun, masu takawa su ne waɗannan da suke yin imani da gaibi. Wa yuqimuna salata, kuma suke tsayar da sallah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma ga abin da muka azurta su da shi masu ciyarwa ne, suna ciyar da arzikin da muka ba su, ba su ruwa shi. Malamai suka ɗauki wannan ayar suka sanya ta a ma'auni na fahimta. Suka ce menene al'iman? Ga luga idan aka ce al'iman ana nufi at-tasdiq, kuma nan yu'minuna ɗin nan ma'ana ce ta luga. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan. To a nan Allah madaukakin sarki ya ce allazina yu'minuna bil ghaibi ay yusaddiquna bil ghaibi, suke gaskatawa ga gaibi. To menene kuma gaibi? A lugar larabci idan muka ce algaibu shine kullu ma gaba anka, abin da yake gaibi gare ka, duk abin da ya fako gare ka. Yanzu abin da ake yi can Maka baka gani ko? Gaibi ne gare ka. Ba Maka ba ma, idan aka tsallaka wannan titin abin da ke faruwa can baka sani ba, gaibi ne gare ka. To sai dai a nan algaibu kuma yana da wata ma'ana ta daban, ma'ana ainihin wadda ya zo da ita a cikin wannan ayar. Algaibu a nan yana nufin dukkanin abin da Alƙur'ani ya zo da shi, ko sunna ta zo da shi, wanda ya faku ga bayi ko ya faku ga wasu ɓangaren bayi, ana kiran shi algaibu. Don haka nan imani da Allah yana cikin imani da gaibi, saboda da ni da kai da shi duka ba mu ga Allah ba ko? Amma ko mun imani da shi. Haka ma imani da manzon Allah muna cikin gaibi gare mu, ko akwai wanda ya gan shi cikin mu? Kun ga su Abubakar As-Siddiq al-Akbar ba gaibi ba ne, saboda sun gan shi ko? Sannan imani da mala'iku gaibi ne, saboda duka ba mu gansu ba. Imani da littattafai na Allah waɗanda ya saukar, labaran da ke ciki, da yawan labaran gaibi ne. Zalika min anba'il gaibi nuhihi ilaika. Ga kissoshi nan da tarikoka na abubuwan da suka faru tun gabanin a halicci sama da ƙasa ko? Ga suna a cike, duka waɗannan gaibi ne. Bugu da ƙari, imani da yinin kiyama, shi ma wannan imani ne da gaibi, domin babu wanda ya je kiyamar cikinmu ya gani ko? Amma ga ta nan cikin Ƙur'ani, ga ta nan cikin hadisai, Allah madaukakin sarki yana ba da labari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙara haske ga labarin, kuma duka mu yi imani da shi. To imani da waɗannan abubuwan shi ake kira imani da gaibi. An fahimci wannan? Ya zan duk abin da ka ji a cikin Alƙur'ani ka yi imani da shi. Haka ma duk abin da ka ji a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi imani da shi. Don shi ne idan na zo da hadisi, in hadisi ya inganta, na tabbatar da ya inganta, zan iya rantsewa da Allah abin nan da hadisin ne ya ba da labari haka yake. Kuma ba ni yin insha Allah cikin rantsuwa, gaskiya ce haƙul yaƙini. Saboda wallahi ina da amincin cewa Annabi Muhammad la yantiqu anil hawa. Tunda ko haka ne, duk abin da ya ba da labari gaskiya ne. To wannan shi ake kira imani da gaibi, gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam ga dukkanin labaran da yake bayarwa. Hadisi na cikin Sahihul Bukhari. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba sahabban shi wani labari. A cikin labarin akwai al'amari mai ban al'ajabi. Wani mutum Ya yi amfani da saniyar shi ta nemi shi aikin noma. Da ta gaji sai ta waiwayo ta dube shi, ta ce, kai ni fa ba don haka aka halicce ni ba. Sai sahabbai suka riƙa mamaki. Manzo Allah ya fahimci suna mamaki ne. A lokacin Abubakar bai gurin, Umar ma bai gurin. Sai manzo Allah ya ce, in ma dai ba ku gaskata ne ba, to Abubakar da Umar sun gaskata ne. Ga lokacin da aka yi Isra'i da shi, an je da shi daga garin Makka zuwa Baitul Maqdis cikin dare ɗaya. Daga Baitul Maqdis aka je da shi saman sama ta bakwai cikin dare ɗaya. Duk abin da ya faru ya faru cikin wannan daren, sa'an nan aka sake dawowa da shi. To shine fa Annabi sallallahu alaihi wasallam hankalin shi ya tashi, ya zai fuskanci al'ummar shi ya ba su labarin wannan? Anya ko za su gaskata shi? Sai kuma gefen hanya ya raɓe ya yi shu. Zuwa jima sai ga Abu Jahal ya wuce, ce, ya Muhammad, kuma yau wani nazari ne ake ta yi haka? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wallahi qad usriya bil laila, jiya da dare ne aka yi wata tafiya da ni. Sai Abu Jahal ya dube shi ce, ila aina, ina aka ji da kai? Kala, sai Annabi ya ce, ila Baitul Maqdis, an je da ni Baitul Maqdis. Abu Jahal ya dibi tafiyar Baitul Maqdis da sai an ɗauki wata ana tafiya gabanin a kai, a ɗauki wata a dawo, sa'annan a je da shi cikin dare ɗaya a dawo da shi. Sai girgiza kai, ya samu dalilin da kuma hanya ta ƙaryata Annabi, amma kuma zai wata dabara. Sai ce, summa asbahta fina, an je da kai Baitul Maqdis irin wannan doguwar tafiyar cikin dare ɗaya, sannan ka waye gari cikin mu. Annabi ya ce, tabbas haka ne. Ya ce, to bari in baka wata magana, ina so in kira maka al'ummar ka sai ka ba su labari abin nan da ka faɗa mini, ina so ka faɗa musu. Abin da Abu Jahal ke nufi, idan ya ba da labari mutane su ƙaryata Annabi. Sai ya je ya kira ya sabaha, mutane aka tattaru dubu kan dubu, ya ce ku zo. Suka tsaye gaba Annabi. Ya ce, to faɗa musu abin da ka faɗa mini. Sai Annabi ya ce, qad usriya bil laila, daren da ya gabata an yi tafiya da ni. Gabaki ɗaya suka amsa mishi, ila aina, ina aka je da kai? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ila Baitul Maqdis, an je da ni ne zuwa masallacin Baitul Maqdis. Yana faɗin haka sai suka ce, summa asbahta fina, an je da kai Baitul Maqdis kawai gari cikin mu. Tsakanin masu taɓi da hannuwansu da masu shewa da masu harguwa, abin al'ajabi. Nan take wasu waɗanda imanin bai ƙarfi a cikin zukatansu ba suka yi da suka ce, to mu kam dai wannan abin ya ishe mu, ana ta faɗa mana a ce kaza a ce kaza, yau an kai muna haka, to an kai iyakanmu. Aka yi ta yawo da magana, ana ta sa wasu suna ridda waɗanda imanin bai shiga zuciyarsu ba. Nan take Abu Jahal sai wani tunani, ai Muhammad bai da babban amini irin Abubakar As-Siddiq, don haka a taka maza a je a faɗa mu Abubakar As-Siddiq ga abin da Muhammad ke faɗi. Aka taka aka cimma Abubakar As-Siddiq al-Akbar, aka faɗa mishi, kaji kaji fa abin da Muhammad ya faɗa. Yace tabbas Muhammad ya faɗi haka? Suka ce tabbas ya faɗi. Yace to in dai Muhammad ya faɗi haka, na yi imani da shi. Wanda ke bani labarin abin da ke faruwa sama ta bakwai, ake sauko ma wahayi da sama a kawo mishi, ban ƙaryata shi ba sai nan zuwa Baitul Maqdis. Yace don haka na yi imani da shi. To gaskatawa ga duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari da shi, shi ake kira al-imanu bil gaibi, imani da gaibi. Ka gani ko baka gani ba, tunda dai Annabi Muhammad ya faɗi ka gaskata. Kuma ɗan adam duk yanda yayi dole sai ya yi imani da gaibi. In ma baka yi imani da gaibi na musulunci ba, ka yi imani da gaibi na arna. Domin ko sai ka yi imani da abin da baka gani ba, sai ka yi imani da abin da baka ji ba. Babu irin nau'in abin da ba za ka yi imani da shi ba.
Wani abu ko labarin shi baka taɓa ji ba, za ka ɗauko takarda ka karanta ka gan shi. Yau wanda ke kira scientist ne ya ce mu ai mun ce mu imani da Allah, ba mu ga Allah ba ko? Sai mu ce kai, akwai atom? Idan ya ce eh, akwai atom, duk duniya wa taɓa ganin atom? Ta amfani da kowace na'ura har yau ba a taɓa ganin atom ba. Abin da suka gani shine cell. Ta amfani da microscope sun ga cell, sun ga kuma cellular organelles, amma ba a taɓa ganin atom ba. Balle a tsaga atom kuma a cimma electrons ciki, a cimma neutrons ciki, a cimma protons ciki. A tsaga electron shi ma kai ne a cimma electron ɗin yana ƙunshe da abin da suke kira quark. Ba a taɓa ganin waɗannan abubuwan ba. Don shi ne duk da zana atom ɗin da ake, sai dai a ce wane wane atomic model ko Rutherford atomic model. Tunani ne zai yi da lissafi ya ce kamata ya atom ya zama kamar haka. Ko ba haka yake ba? Kuma duk zanen da suka yi na atom yau sun dawo quantum physics. Amfani da quantum physics an nuna zanen ba daidai yake ba. Amma kuma you believe in atom, you believe in electrons, protons, neutrons and other things waɗanda suke ba da labari a kansu. Don haka idan dai ba a imani da abin da ba a gani ba, to ba za ka yi imani da akwai atom ba. Ka rushe chemistry gaba ɗaya. Idan ka rushe shi kuma ka rushe atomic physics shi ma gaba ɗaya. An fahimci wannan? Da quantum physics duk gabaki ɗaya ka rusa su. Ashe dole ne ka yi imani da gaibi. In ma ka tsaya ka yi imani da gaibin da ke cikin Ƙur'ani, in ma arna irin su Lord Rutherford, irin su Niels Bohr da makamantansu, in ma su baka kai imani, dole na sai ka yi imani dai da wani gaibi. Akwai al'amura da dama waɗanda gaibi ne. Akwai planet planet inda ake faɗi, da yawan planet ɗin ba a zo su ba. Planet ɗin da suka zo kawai ita ce Mars, ita ce suka sauka a cikinta, sai wata da suka shiga ciki ne. Amma da yawan wasu abubuwa ai ba ganin su aka yi ba. Lissafi ne ɗan adam ya hukuntar da akwai su, kuma aka tabbatar da cewa akwai su, aka yi imani da haka. To in ɗan adam na yin lissafi wanda yake ba a bashi ilimi ba, wanda ke faɗi we know very little, ina ga ubangijin da ya halicci komi? Ai shi ya kamata ya baka labari kai imani da shi. Shi da yake alimul gaibi wa shahada, babu abin da ke ɓoye mishi, har abin da ke cikin zuciyarka Allah ya sani. Imamu Nasa'i ya zo da hadisi a cikin littafin Sunanul Mujtaba. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wata aya ta Alƙur'ani sakamakon wani al'amari da ya kasance na faruwa a cikin masallaci, wanda duk da waɗanda suke cikin masallacin ba su san da abin ba. Menene wannan al'amarin? Wasu munafukai ne, idan an shigo masallaci za a sallah, sai su riƙa alwala suna ta ɓata lokaci, sai masallaci ya cika domin su shiga sahun baya. Idan sun shiga sahun baya, masallaci Annabi mata da maza ke sallah ciki, mata baya suke komawa, maza su kuma su koma gaba. Kaga in sun shiga sahun baya sun samu damar me? Su yi kusa ga mata ko? To idan an yi ruku'i sai ya duka, sai ya kama rigo ƙarƙashin ƙafafuwan shi ko ƙarƙashin hannuwan shi, akwai wata mata mai tsananin kyau, sai su kama kallonta. Ba wanda ya san suna haka sai da Allah maɗaukin sarki ya saukar da aya. Mun san masu shiga gaban masallaci cikin ku, ko mun san masu shiga baya, mun san abin da ka sa su shiga baya. Allah ya san duk da abin da ke cikin zuciyarka, ya sani. Don haka dole ne ɗan adam ya yi imani da gaibi. To masu takawa su ne waɗanda suka yi imani da gaibi. Da an ce musu ƙala Allah sai su ce sami'na wa ata'na. Da an ce ƙala Rasulullahi sai su ce sami'na wa ata'na. Ba wanda in ka ce mishi ƙala Rasulullahi a wannan lokacin ne zuciyar shi za ta yi ta auna mishi abubuwa. Anya ko abin nan daidai ne?
Manzon Allah ya ce wanda ya sha ruwan Zamzam magani ne ga komai, a hanya ku daidai ne haka? Ni dai abin nan akwai ban mamaki. Manzon Allah ya ce kaza, anya ko daidai ne? Manzon Allah ya ce wanda ya karanta addu'a kaza barawo ba zai shiga gidan shi ba. Sai ka ji mutum yana shakka, wai anya ko haka daidai ne? Malam dai a ƙara bincikawa. Me zan bincika? Annabi ya ce. Idan annabi ya faɗi, wane ne fi annabi faɗin gaskiya? Wallahi ni da annabi ya faɗa mini labari na yadda. Ya Allah, kada ka jarabce ni kuma kada ka jarabci ‘yan uwana musulmi da ƙaryata hadisa annabi. Mu zamo cikin waɗanda suke cewa sami'ina wa ata'na. A duk lokacin da karantarwa ta zo mana daga annabi, mun ji ko mun da'a. Duk da Yahudawan da suke cewa sami'ina wa asaina, daga ƙarshe me ke faruwa gare su? Shekarun baya da suka wuce kowa ya san kamfe suke yi. Uwa ta bar shayar da nono, ta bar shayar da ɗanɗanta nono ko? Idan tana shayar da ɗa nono za ta yi tsaurin tsufa, ta yi losing body shape nata. Don haka akwai madarin ne da suka haɗa. Suka je aka tatsi nonon uwa, aka yi bincike-bincike kan shi, aka samu madara wadda ake ganin ta daidai da nonon na uwar. Aka riƙa yi cikin gwangwanaye ana ba yara. Daga ƙarshe da iliminsu na kimiyya ya bunƙasa ya kai ya suka gano, sai ga sun dawo suna faɗin mun yi ƙarya, ba daidai muke ba, uwa ta riƙa ba ɗanta nono. Har ma suka riƙa kashe miliyoyin daloli ana shiga ƙauyuka don Allah iyaye duk inda suke su riƙa ba ‘ya'yansu nono. Nonon uwa yana ƙunshe da sinadarin da ɗan adam ya yi kaɗan ya iya ƙirƙirar wannan sinadarin. Mother's milk is a matchless compound. Ɗan adam bai taɓa iya zuwa da wata madara da ta kai nonon uwa. Har suka ce wajen fage ilimi, uwar da ta tsaya ta ba ɗanɗanta nono ya sha ya ƙoshi, ba za ta zama daidai da uwar da ta ƙwace nono ga ɗanta ba, ta riƙa bashi madara wannan yana sha, madara ko ta kowane irin kamfani ne. Suka ce IQS nasu, intelligent quotient, ya bambanta. Nonon uwa yana maganin kansa, nonon uwa yana maganin ciwon zuciya, nonon uwa yana ɗan da ya sha nono ya ƙoshi yana da wahala da girman shi ya ciwon zuciya, yana da wahala ya yi diabetes, yana da wahala ya yi hypertension, yana da wahala ya yi ciwon kansa, yana da wahala ya yi ciwon kaza, yana da wahala ya yi ciwon kaza. Yana da wahala ya yi wata rashin lafiya. Wallahi su ke faɗin haka da kansu. To sai gashi mutu ne yana cikin Alkur'ani ko? Kuma ga annabi ma na faɗin irin azabar da Allah Maɗaukakin sarki ke wa macen da ke ƙwacin ɗanɗanta daga nono. An gwada mu manzon Allah. Mace ta yi tsaye, an bunƙasa nononta ya girma a yinin kiyama, an sanya macizai suna tsutsa wannan nonon. Manzo Allah ya ce waccan mace kuma wace iri ce? Aka ce ita ce mai ƙwace ma ɗanɗanta nono. Wannan hadisi yana cikin littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha. Wadda ba ta barin ɗanta ya sha nono, ta kwasa an yi ofis an yi ina ko? Ɗana kuka bai shan nono an ba shi madara, ko kuma don ƙeta wata ba ta ba ɗan nonon, ga ta zamne ba ta zuwa ko ina. To a yinin kiyama za a sanya nonon ya yi girma kamar ruhiwa, a samu manyan macizai suna tsutsan nonon suna zuba dahi a cikin shi. Macijin da idan ya saro bai same ka ba, idan ya saro bai same ka ba, tsakanin inda ya sara da inda kake tsaye akwai nisan tafiyar shekara 500 zaka ji dafi na wannan saran. Shine zai riƙa nonon ta yana tsutsa. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ƴan uwa musulmi, kada Yahuda su bata mu. Sun riga sun bata Kirista. Kirista ko ya ga abu cikin Bible ba zai gaskata ba. Mu kuma sun darmi aniyar lalata mu. Domin da yawa ake karanta hadisi annabi ba mu imani. Annabi ya ce kaza ba mu gaskata ba. Ka fi gaskata abin da ba Yahudi ya faɗi bisa ga abin da annabi ya faɗi. Wallahi da yawa daga cikin musulmi muna cikin wannan kason. Ba mu yi imani da gaibi cikakken imani ba.
Suka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, tabbas Allah ya musu shaida. Sun yi imani da gaibi, ba su da shakka game da gaibi. Duk abin da Annabi ya faɗi, yana faɗi za su ce, "Ya Rasulallahi, sami'na wa ata'na." Mun ji, mun yi da'a, mun bi. Duk abin da Annabi ya faɗa musu, ya ce ku je ku yi kaza, kuma za su yi. Wa allazina yu'minuna bil ghaibi, masu takawa, waɗanda Alqur'ani yake shiriya gare su, waɗanda Alqur'ani yake amfana, su ne waɗanda suka yi imani da gaibi. Sifa ta farko kenan. Za mu zo mu buɗe imani da gaibi, mu fitar da rassan shi kusan reshe ɗaiɗai har reshe 21 za mu fitar da su. Sa'an nan wa yuqimuna salata, banci imani da gaibi kuma suna tsayar da sallah. Sai ba a ce wa yusalluna ba, sai aka ce wa yuqimuna salata, domin akwai masu yin sallah da ko masu tsayar da sallah. Masu yin sallah su ne waɗanda idan an yi kira za su shigo cikin masallaci a yi sallah tare da su, amma ƙa'idodin da ya kamata da sharuɗan da ya kamata su cika masalla ba su cika su ba. Da yawa daga cikin masu sallah wallahi ba su da komai face wahala. Muna da hadisi a silsila a sahiha, mutumin da za a jefa cikin wuta shina faɗin, "Ya Allah, don me kai min haka? Gani ina sallah." Allah madaukakin sarki ya ce mishi, "Kana sallah amma kuma tsalkinka bai yi ba. Baka da tsalki kake sallah don baka iya alwala ba ko? Sallar bata amfane ka ba kenan." La haula wala quwwata illa billah. Malaman musulunci suka yi istinbadi, suka tabbatar da cewa gabanin a ce ka tsayar da sallah sai ka kiyaye da abubuwa guda huɗu. Iqamatu salat shine yin abubuwa huɗu tare da sallah. Dole sai ka yi sallar nan tare da waɗannan abubuwan huɗu, sa'an nan kake cikin muqimuna salat, masu tsayar da sallah. Abu na farko, dole ne sai ka cika masalla ruhinta. Dole ne sai ka yi ruhin wannan sallan. Menene ruhin sallah? Ruhin sallah shine ikhlasi. Dole ne sallan nan da za ka yi ka tabbatar da cewa kana yin ta ne don Allah kurum. Ba ka yin sallar don wani ya saka ma da wani abin duniya. Ka fuskanci sallar 100% Allah kake masalla. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi ‘yan mazan jiya sun ba sallah haƙƙinta. Sauran mu ‘yan uwa musulmi, za mu ji irin yanda suke tsayar da sallah, mu ji yanda sallan su take, mu tabbatar da cewa wallahi muna da saura. Duka wani aiki na ibada wanda za ka aikata, in dai baka yi shi don Allah ba, Allah bai da buƙata da shi. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, "Kul man kana yarju liqa'a rabbih."
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا، فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah Maɗaukakin sarki ce, "Faman kana yarju liqa'a rabbih," kuma duk wanda yake fatar ya haɗu da ubangijin shi lafiya lau, haɗuwar ta yi mishi kyawu, ya haɗu da ubangijin shi kuma ya samu kuɓuta, to falyamal amalan saliha, yayi aiki, aiki na gari. Aikin sai an tsaya an tace an yi shi kamar yadda Allah ke son shi. Sannan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya haɗa kowa da Allah a cikin bautar shi, ya zan yayi bautar ne don Allah kurum. To wanda ya kasance sallar shi don Allah yake yin ta, to sallah ta samu ruhi. Sauran sharuɗa uku waɗanda suka hau kan shi suka lizimce shi ya cika. Waɗannan sharuɗan na biyu shine kiyaye lokutan sallah. Dole ne mutum ya san lokutan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ya karantar da cewa a yi sallah a cikinsu, sa'an nan ya kiyaye ya tsare da yin sallah a cikin lokutan. Wanda ke zaman shi lido ta yi daɗi bai zuwa ya yi sallah ko? Sa'an nan ne lido ke daɗi, ko kuma sa'an nan ne ake kallon Champions League. Ai an kusa a ci, sai na tsaya na da kallon Champions League ɗin nan, ai tun da ba wani abu ba ne sai in haɗa magariba ɗin da isha'i, ai zai iya haɗe su. Wanda ke aikata haka ya tabbatar da cewa ya buɗe wata irin ƙofa mai girma daga cikin ƙofofi na manyan laifuka, sa'an nan bai cikin masu tsayar da sallah. Dole ne gabanin ka kasance cikin waɗanda ke tsayar da sallah, waɗanda sallar ke amfana a yinin kiyama, dole ne ka kiyaye da yinta cikin lokaci. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna salata kanat alal mu'minina.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Lalle sallah ta kasance akan muminai abin wajabtawa cikin lokaci. Ko da Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta sallah, ya wajabta a yi ta ne cikin lokacinta. Wanda ke sallah lokacin da ya ga dama to ba Allah yake ma ba. Shi ka Allah akwai lokacin da yasa ya ce a yi mishi sallah cikin shi. Idan ka ga cewa ba za ka iya ma Allah sallah cikin lokacin da yake so ba, to ka je ka yi ma wani. An fahimci wannan? Ko mutum ya sa ka aiki ya ce lokaci kaza nake son shi, ce idan baka yi a lokacin da ya sa ka ba ka kyauta? Ba mamaki zai iya cewa ma bai da buƙata ko? Don shi ne Allah Maɗaukakin sarki yake zargi ga mutanen da za su zo a ƙarshen lokaci. Banci ya lissafa mutanen kirki, irin su Khalilur Rahman, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, da sauran annabawa mutanen kirki. Sai ce to bayan wucewar mutanen kirki, fakalafa min ba'dihim khalfun, sai aka samu wasu mamaya suka maye musu. Sai ka ce yau ake saukar da ayar. Aka samu mamaya suka maye ma waɗancan na kirkin, adaa'us salata, waɗanda sun tozartar da sallah. Menene tozartar da sallah? Shine ba su yin sallar a cikin lokaci. Abdullahi ɗan Abbas ya ce ba wai ana nufin ba su yin sallar ba ga baki ɗaya, walakin akhiruha an waqtiha, sun jinkirta sallolin ne daga lokacinsu. Akhiruha an waqtiha, la hawla wala quwwata illa billah. Sa'id ibn al-Musayyib, Allah madaukakin sarki ya mishi rahama, ya ce abin da ake nufi da adaa'us salat, sun tozartar da sallah, shine mutum ya zauna bai yin azhar sai la'asar ta yi, sai ya tashi ya haɗe. Bai yin la'asar sai magariba ta yi, bai magariba sai isha'i ta yi, bai isha'i sai subahin ta yi. Shi wannan ita ce al'adar shi. In ciniki yake yi ba zai daina cinikin ba. Ana hayya ala sala, hayya ala fala. Ganawa ce fa da Allah aka kira ka, ka zo ka gana da Allah. Amma kai kam wallahi wannan bai dame ka ba. Ka gana da Allah, to Allah yana da matsayi ma a gurin ka, balle har ka ji kana gurin ka gana da shi. La haula wala quwwata illa billah. Ali ibn al-Husayn, Allah madaukakin sarki ya mishi rahama, wallahi shi kan game da girman sallah yanda ya santa, ya kasance idan yayi alwala zai je masallaci ya sallah, sai a ga fuskar shi ta rikice, ta rikide ga baki ɗaya ta koma yalo, hankalin shi ya tashi. Ya tambaye shi, ya kai Ali, wai me yasa kake haka? Duk lokacin da ka ɗibi ruwa za ka alwala sai a ga fuskanka ta koma yalo shar. Sai dube shi, ya dube su ya ce, a tadaruna baina yadai man aqum? Shin kun san ko gaban wane zan tsayu? Gaban Allah ne fa zan tsayu. Ai ko dole hankali na ya tashi don na san irin saban da nake nishi. Wannan na cikin littafin Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym al-Asbahani, shine ainihin asari na 3535. Shi wallahi duk lokacin da zai tsayu ga sallah ga hankalin shi tashi yake yi, yana dibin fa zai tsayu gaban ubangijin shi ne. To kai ma baka damu ba, lido kake yi, lokacin lido ta yi daɗi. La haula wala quwwata illa billah.
A wani gurin Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta bone da azaba ga waɗannan da suke jinkirtar da sallah, ba su yin ta a cikin lokaci. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fawailul lil musallin.
فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون.
Allah Maɗaukakin sarki yake fawailul lil musallin, bon ya tabbata ga masallata. Masu yin sallar nan, to wallahi bon ya tabbata gare su. To shin cikin masu sallah waɗanne iri ne ake magana? Gaba ɗaya ake nufi ko wani nau'i ne na masu sallah? Sai Allah Maɗaukakin sarki ce allazina hum an salatihim sahun. Su ne waɗanda suke game da sallah, game da sallolinsu marafkana ne, ba su yin sallar a cikin lokaci. Lokacin da duk ake kiran sallah sa'an nan ne ma suke jin akwai wata lalura da suke da ita. Sa'an nan ne ake ƙara yin tamatila a naɗa ƙafa ana kallon talabishin ko wani fim ne ake kallo, kada a gama yaƙin ƙarshe bai kallon shi ba. Sa'an nan ne suke duka wani shiririta da shashanci, sa'an nan ne yake tashi. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi shi Annabi sallallahu alaihi wasallam game da lokacin sallah kiyayewa da shi mai matuƙar tsaurarawa ne. Annabi bai sassarta ba ko kaɗan. Waɗanda suke bari sallar la'asar har lokacin ta fita ba su sallace ta ba, ta kuce musu, sa'an nan da baya su dawo suna batun ranka za su yi ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce allazi tafutuhu salatul asri faka annama witira ahluhu wa maluhu. Wannan da ke barin sallar la'asar tana kuce mishi, yayi zaune ana hayya alal sala hayya alal fala, bai zuwa sallah sai sallar lokacin ya wuce. To kamar wanda aka sace iyalin shi ne, wutira ahluhu, ba mutuwa suka yi ba, ya rasa su ne bai sai inda suke ba. Ya fita kasuwa ko dai ka dawowa duka matan shi da 'ya'yan shi an kwashe su, ina suke bai san inda aka yi da su ba. Haka ma dukiyar shi ya kwaso daga banki, ya yi ciniki zai saye kayayyakin da yake so ya saye, ko da yake zuwa motar nan tashi an lilodin dukiyar an kwasa an yi gaba, ba iyali ba dukiya. Ya irin wannan mutumin yake ji ga rayuwar shi? To yanda yake ji shine kwatankwaci wanda ya bari sallar la'asar ta kuce mishi. Wani hadisin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man taraka salatal asri faqad habita amaluhu. Wanda ya bar sallar la'asar ma duk aikin da aikata ma Allah ya lalace. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi waɗannan hadisan guda biyu suna cikin Sahihul Bukhari. Hadisi na farko shine hadisi na 552 a Sahihul Bukhari, sa'annan hadisi na 626 a Sahihu Muslim. Wannan hadisin na biyu na man taraka salatal asri faqad habita amaluhu shine hadisi na 553 a Sahihul Bukhari, kuma shine hadisi na 594 a Bukhari din. Aikin shi ya lalace gabaki ɗaya. La haula wala quwwata illa billah. Mun san yadda Annabi yake wajen addu'a ko? Bai so ana yawan miyagun addu'o'i. A koyaushe Annabi ya fi son a yi addu'a mai kyau. Mutum ko laifi ya maka, to kada kai mishi mummunar addu'a. Don shi ne lokacin da ya je Ta'if wajen kiran su ga addini, suka kwankwatsa kafafuwan shi da duwar watsu har suka kama jini. Aka sa yara suka koro Annabi da jifa. Annabi ya dawo akan hanya cikin ɓacin rai. Wallahi abin da yake faruwa a cikin wannan tafiyar, Annabi ya ce na dawo ina cikin ɓacin rai, falam astafiq, ban farfado ni dawo cikin hayyacin kaina ba, fa'iza ana da karni sa'alib, sai gani a wani bagire da ake kira karni sa'alib, wanda yake yana tsakanin garin Makka da kuma garin Ta'if. Yace sai na daga kaina sama, fa'iza ana bi sahabatin tazulluni, sai ga wani girgije na ta mini inuwa. Wa fihi Jibril, cikin wannan kuma girgijen sai na hangi mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril ya ce, ya Muhammad, Allah ya aiko ni zuwa gare ka, Ya ga wulaƙancin da mutanen Taif suka yi maka, sun kwankwatsa kafafuwanka, jini na ta zuba. To tare da ni akwai mala'ikan duwar wasu, ka hore shi duk abin da kake so ya yi musu zai aikata. Idan za a ɗauki waɗannan manyan duwar wasu a kife musu ma sai a yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dubi irin wannan addu'ar da ake so ya yi. Ya ce, ya Allah, ina fatar a yi musu rangwame, ba mamaki nan gaba cikin tsatsansu a samu al'umma mai bauta maka. Annabi na faɗin haka, mala'ika Jibrilu nan take cikin mamaki ya ce, laƙad sadaƙan lazi sammaka ra'ufar rahima. Allahn da ya sanya maka suna ra'ufur rahimun ya yi gaskiya. Laƙad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. La haula wala quwwata illa billah. Amma duk da haka annabi yanda yake bai son a yi mummunar addu'a, da kafurai suka shagaltar da shi lokacin gazwatul khandaq, gazwatul Ahzab, ya zan bai samu yin sallar la'asar ba har rana ta faɗi. Ko da ya ankara rana ta faɗi ba ya sallar la'asar ba. Rayuwar annabi ta ɓaci, an kashe ma annabi dangi bai yi mummunar addu'a ba, an kashe ma annabi duk wanda ake kashewa bai yi mummunar addu'a ba, an ci zarafin annabi bai yi mummunar addu'a ba, amma an taɓa sallar la'asar hankali annabi ya tashi, sai ce shagaluna an salatil wusta. Ya ce wallahi sun shagaltar da mu daga sallah mafi ɗaukaka, sun shagaltar da mu daga sallah mafi ɗaukaka. Mala Allahu buyutahum wa quburahum nara. Ya Allah, ka cika gidajensu da kaburburansu da wuta. Duk da yake ban mummunar addu'a, amma idan aka taɓa sallah ta kan ba zai iya daurewa ba. Mala Allahu quburahum wa buyutahum nara. La haula wala quwwata illa billah. Wallahi wannan hadisi yana a Sahihul Bukhari, hadisi na 2931 da hadisi na 4111 da hadisi na 4533 da hadisi na 6396. Yana a Sahihu Muslim hadisi na 627, Sunan Abi Dawud hadisi na 409, Sunan At-Tirmidhi hadisi na 2984, Al-Musnad na Imam Ahli Sunna wal Jama'a hadisi na 21792, da dai sauran littattafai da suka zo da wannan hadisi. Ku dubi yanda annabi ke mummunar addu'a don an taɓa sallar shi ko? Kai ko babu lokacin da rayuwarka ke ɓaci sai an taɓa dukiyarka. To shi ka annabi bai sa wata dukiya a rayuwar shi ta kai mishi matsayin sallah ba. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ‘yan uwa musulmi, kiyayewa da lokacin sallah yana daga cikin manya-manya al'amura. Don shi ne ma ɓangaren malamai suka ce, wanda yana ji ana kiran sallah bai zo ba har aka kammala kiran sallan nan, suka ce ko ya yi sallah Allah bai so. Daga cikin masu wannan ra'ayin akwai Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yana kafa hujja da wani hadisi daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Abdullahi bin Abbas, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sami'an nida'a, wanda duk ya ji kiran sallah, falam yujibhu, bai karɓa mishi ba, fala salata lahu, ko yayi sallah Allah bai so, illa min uzrin, sai fa in yana da uzuri. Amma babu wani uzuri, ana kiran sallah hayya alal sala hayya alal fala bai zo ba, to ko ya zo daga baya yayi Allah bai so. Yau da shugaban ƙasa zai bugo maka waya ya ce ina son mu haɗe da kai a villa ƙarfe 10 na safe, tun ƙarfe nawa za ka zo? To idan ka bari 12 rana ta yi ka zo mishi, anya zai gana da kai? Kun ga akwai renin hankali. To shugaban ƙasa faɗa Adam ne, kashi yake yi, fitsari yake yi, ciyo yake yi wannan shugaban ƙasan. Duk inda shugaban ƙasa yake fitsari yake yi, kashi ya ciyo. Wata rana ya waye gari cikin ɓacin rai, a zage shi, a ci mutuncin shi ko? Ɗan adam ne kamar yadda kai ma kake ɗan adam, amma kana tsoron ya baka lokaci ka saba, amma ga Ubangiji na baka lokaci kana sabawa. La haula wala quwwata illa billah.
Abdullahi dan Umar, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Yace wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muna yana gaggawa bayan sallar magariba. Yace harshe dashi ma yana yi guda guda, alama kamar wanda ya gudu. Yace wallahi Ubangijinku ya buɗe ta ƙofa a sama, ƙofar da ba a taɓa buɗe ta ba. Yana gwada ma mala'iku, yana cewa can da kuna cewa a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, to ku dibi ga bawa na nan ya gama sallar magariba bai fita masallaci ba, yana jiran sallar isha'i ta zo. Don haka ku duba, bawa na ne, bugun gaba da alfahari nake da shi ni Ubangiji shi. La haula wala quwwata illa billah. Yau ko gwamna aka ce yana bugun gaba da kai, yana dan gaban goshin, ya kake ji? To ina ga ubangijin talikai, rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Wannan shine hadisi na 801 a littafin Sunan Ibn Majah. Don haka kamata ya kasance kai musulmi jiran sallar kake yi, ba wai sai sallah ta zo ba sa'an nan ka rugo da gudu. Wani sai an yi ruku'i kaga ya rugo da gudu, ko yana ta ana tafira, wani kuma yana sai yana waya. Wani ba za ka je ka yi sallah ba? Ai kuɗi raka'a ɗaya ne samu dai na samu sallah. Ya subhanallah. Kan muhimmancin sallah ne wasu malamai suke ganin wanda ya bari lokacin sallah ya fita bai sallace ta ba, ko yayi ta Allah bai da buƙata. Domin wanda ya sallah bayan lokacin ta ya wuce, bai yi ta cikin lokacin da aka rubuta mishi ba, bai yi ta cikin lokacin da aka wajabta mishi ita ba, ko? Kamar wanda ke cewa ba zan yi azumi ba sai bayan magariba sai in ɗauka, sai ya aje shi huduwa alfijiri. Wa ya ce ya azumi wannan lokacin? To wanda ya bar sallah ta wuce, wa ya ce ya yi ta wannan lokacin? Suka ce duka ɗaya ne. Cikin masu wannan ra'ayi akwai Umar bin Khattab, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Akwai ɗan ɗan shi Abdullahi bin Umar, akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas, akwai Abdullahi bin Mas'ud, akwai Al-Qasim bin Muhammad bin Abubakar As-Siddiq Al-Akbar, akwai Muhammad ibn Sirin, akwai Umar ibn Abdul Aziz, akwai Dawud Zahiri, akwai Ibn Hazmin, akwai Ibn Taymiya da sauran malamai. Sai ka samu littafin Al-Muhalla na Ibn Hazmin, juz'i na 2, shafi na 235, da Majmu'atul Fatawa na Sheikhul Islam a juz'i na 22, shafi na 40, da littafin Nailul Awtar na Imam Shaukani, juz'i na 2, shafi na 31 zuwa na 32. Don haka yan uwa musulmi, a kiyaye da lokacin sallah, wallahi ba al'amari ne na wasa ba. Lokacin sallah al'amari ne mai girma. Dan shi ne Anas bin Malik yake cewa tilka salatul munafiq, ya ce wacce ita ce sallar munafiki. Yajlisu yarqubu shamsa, mutum zai zauna yana kiwon rana, ga rana na ta gangarawa tana batun faɗuwa, yana nan lido kawai ake yi. Hatta iza kanat baina qarnay shaytan, har sai ta kasance tsakanin kafufuwan shaytan, qama fa naqaraha, sai ya miƙe yayi koton kurciya ko fa naqara'a arba'an la yazkuru Allah illa qalila. Tunda rana na batun faɗuwa, zaka alhamdulillah rabbil alamin, iyyaka na'budu wa iyyaka, haka ake ta yi, ko ba haka suke yi ba? Babu lokacin da za a natsu a yi ta. Yace to ita ce sallar munafukai. Duk wanda ka gaina haka, to ka tabbatar da cewa yana da alamar munafuci a cikin zuciyar shi, kuma yana da wuya ya ƙare da duniya lafiya face ya zan munafiki. Don haka mai son ya zan munafiki ya riƙa wasa da sallah. Hadisi Anas bin Malik, Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man salla lillahi 40 yawman, duk wanda ya ma Allah sallah kwanaki ɗaiɗai har kwanaki 2 fi jama'atin, kuma wannan sallar a cikin jam'i, yudriku takbiratul ula, yana riskan kabbara ta farko. An fahimci wannan? Ba sai an fara ba, ko da za a fara sallah yana cikin masallaci. Don haka ko da liman ka kabbara harama tare da shi ake yin ta, kuma ya tsare har kwanaki ɗai-ɗai har kwanaki 40, sallolin nan biyar yana yin su haka.
Sallah nawa kenan? 5 sau 40. Sallah 200 ko? Jere da juna. To kutiba lahu bara'atani. Allah ya rubuta mai barranta biyu. Barranta biyu Allah ya rubuta mishi. Wanda ya kwan 40 kowace sallah yana samunta cikin jam'i, kuma tun daga kabbara farko har sallame ta yana samu, to yana da barranta biyu. Na farko bara'atun minan nari, sai ka rantsi da Allah ba dan wuta ba ne. Allah ya barantar da shi daga wuta. Na biyu kuma bara'atun minan nifaqi, kuma Allah ya barantar da shi daga munafuci, bai taba munafuci har duniya ta tashi. Sai ka samu Sunanu Tirmizi hadisi na 241, zaka samu wannan hadisi insha Allah ta'ala. Don haka yan uwa musulmi, mu dibi muhimmancin kiyayewa da lokacin sallah. Don haka ka'ida ta biyu da zaka cika ga sallah, dole ne sai ka cika mata lokacinta, ka san lokacin kowace sallah. Kuma yan uwa musulmi, wajibi ne bancin ka san lokaci na agogo, ka kuma san lokaci wannan na rana. Domin lokaci na agogo mai canzawa ne, yakan canza a lokaci bayan lokaci na shekara. Mu ma a nan Najeriya, saboda muna kusa ga equator, lokacin bai canza muna sosai. Wallahi akwai ƙasar da suke wani lokaci na shekara, lokacin zafi, za su yi sallar subahim tun ƙarfe 3 na dare. Idan hunturu ya kama, tsakiyar hunturu, ba a sallar subahim sai ƙarfe 11 na rana. 11 na rana ake sallar subahim. An fahimci wannan? Lokacin ya canza. Akwai waɗanda suka aiko da tambaya daga Finland, suka ce to ai su wani abu ne ke faruwa gare su. Azumin da suke yi ya kasance idan aka yi sallar magariba zuwa subahim sa'a 4 ne kawai. Idan suka yi sallar magariba ƙarfe 12 dare, sa'an nan rana ke faɗuwa. Ko da ƙarfe 4 ka yi kuma subahim ta yi, sun ɗauki azumi kuma sai 12 dare. Ka dibe da lokaci ke caccanzawa ko? To don haka ka san yadda annabi ya karantar da lokacin kowace sallah. Don duk inda ka samu kanka a cikin duniya, ba sai ka yi dogaro da agogo ba. Kai a nan Najeriya ne ƙarfe 1 ko ƙarfe nawa lokacin azahar ka yi, wata ƙasa ƙarfe 9 na safe azahar ka yi, wata ƙasa sai 4 na la'asar sa'an nan ne azahar ka yi. An fahimci wannan? Dole ne ka san lokacin rana wanda annabi ya karantar. Wasu sallolin ma annabi ya karantar da su lokacin wata ko? Kamar sallar isha'i, ya ce a kowane wata ka dibi wata ran 3 ga wata, sai ka riƙe agogonka, ko ƙarfe nawa watan ya ɓace, to wannan shine lokacin sallar isha'i na wannan watan gabaki ɗaya. Yana cikin Sunanul Mujtaba na Imamun Nasa'i. An fahimci wannan? Don haka dole ne ka san lokacin sallah. Ya za a yi lokacin sallah wanda cikin ‘yan mintota ka san shi zai maka wahala, amma kana iya cin jarabawa physics, ka ci chemistry, ka ci anatomy, ka ci physiology, ka ci embryology, ka ci pharmacology, duka ka ci logy logy, amma ka kasa cin sallah. La haula wala quwwata illa billah. Ƙa'ida ta uku, bancin ka cika ruhin sallah kuma ka kiyaye da lokutan sallah, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta ko? Ka kiyaye da lokutan sallah, sai kuma ka kiyaye da siffar sallah. Dole ne ka sallaci sallar nan bisa ga siffar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina yin sallah. Wanda ke sallah ba yanda annabi ke yi ba, bai cikin muqimuna salata. Wallahi bai cikin masu tsaye da sallah, yana dai cikin musallina waɗanda suke ta burka ka sallansu. Kuma kaji Allah ya ce fawailul lil musallina, waɗanda ba su yin sallah cikin lokaci, da waɗanda ba su yin sallah don Allah, da waɗanda ba su yin sallah kamar yadda annabi ke yin ta, bane ya tabbata gare su. To haka dole ne ka kiyaye da yanda annabi Muhammad ke yin sallah, ka kiyaye da yin ta a haka. Kada ka ce to ai abin da wahala, ya annabi ke yin sallah, baka je makaranta ba.
Ya aka yi kasan maganin ciwon kai, kasan yadda ake feɗa cikin mutum, kasan yadda ake gina ƙaton bene, kasan yadda ake watsa injimin mota, kasan yadda ake sayar da haja kala kaza, shadda kala kaza, ga kuɗinta menene, duka kasan wannan, amma kuma baka san yadda ake sallah ba. Duk ƙoƙarin da kai wajen neman sanin sana'arka, to ka zuba ƙoƙarin da ya fi wannan wajen sanin sallarka. Sana'ar da ka mutu ka barta a nan duniya, sallah fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu hadisi na cikin silsila as-sahiha. Idan mutum ya waye gari ya riga kowa zuwa masallaci, to akwai mala'ikin da Allah ya aje da wata tuta. Tuta ce ta girmamawa, za a bashi Nobel Prize. To mala'ikin zai biyo shi da tutan, yana alfahari da shi, yana mishi kirari har ya shiga masallaci. Ya tsaya ya jira shi, idan ya fito masallacin kuma zai raka shi da tutan, ya ɗaga wane ɗan wane ne wanda Allah ke bugun gaba da shi a doron ƙasa, sai ya kai shi har gidan shi. Shi kuma wanda duk ya riga kowa zuwa ƙofar kasuwa fa, shi kuma Iblis na nan ya aje ɗa daga cikin ɗiyan shi, zai riƙa tuta ga wani taɓaɓɓe na wanda ya fi kowa lalacewa, ya fi kowa son dukiya. Kun gan shi nan wane ɗan wane an rubuta bisa tutar. Sai ran da aka tashi kasuwa yana jiran ka bakin ƙofar shagonka, sa'an nan ka koma gida. Ya bi ka sai ka shiga gida sa'an nan ya dawo. Wallahi annabi yake faɗin haka. Don haka dole ka nemi ilimin yanda annabi ke sallah. Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah kamar yadda kuka ganni ina yin sallah. Imam al-Bukhari ya zo da wannan hadisi a littafin shi na sahihi, hadisi na 631. Haka ma Ibn Hibban ya zo da shi a littafin shi na sahih, hadisi na 1658. Don haka dole ne sallar ka ta yi daidai da sallar annabi, ka yi iyakacin ƙoƙari ka kwatanta ta da sallar annabi. Ka ku ga sallar annabi ta saba ma sallar mu da al'amura masu yawa, wanda za ka ga mutum kamar an halba bindiga ya faɗo cikin masallaci, ko da kaka diba kawai za ka je na faɗin gairil maghdubi alaihim waladdallin. Haka annabi ke sallah? Ya subhanallah. Wani ruku'in shi ma sai ka aza shi motsawa ne ɗai ya ɗan duka haka kaɗan ya ɗaɗɗako koko menene, ka rasa yaya yayi ruku'in, me ya karanta cikin ruku'in. Sujudan kuma kamar wanda ya aza goshin shi akan kunama, yana ɗora goshi yana ɗaukewa. Allah Allah yake ya gama sallah, yana gamawa kuma zai je ya kunna TV, kallon TV ne yake, ƙwallo ce yake so ya yi da kallo. Bai ambaton Allah a cikin sallar shi illa qalila. Ya subhanallah. Bugu da ƙari, yana daga cikin abubuwan da dole ka kiyaye da su, wanda shine cikon na huɗu gabanin sallar ka ta zamo, ko kuma gabanin a kira ka cikin masu tsayar da sallah. Kana sallah don Allah, kana yin ta a cikin lokacinta, kana yin ta da siffar yadda annabi ya yi ko? To dole ne ka doge kuma da yin sallar. Ka doge akan yin sallar, ya kasance baka bari ba, baka zamo kana wancan sallar baka wannan ba. Dole ne ta kasance dawaman, kullun sallan kake yi, waɗannan biyar ka kiyaye da su. Kada ka yi wata ka aje wata. To wanda ke yin haka sai a ce na cikin muqimuna salata. ‘Yan uwa musulmi, sallah a addinin musulunci al'amari ce mai girma, wadda tana daga cikin rukunan musulunci, kuma annabi Muhammad manzon Allah ne. Kun ga kalmar imani ko? Na biyu kuma wa iqamis salati, da tsayar da sallah. Dole ne bawa ya tsayar da sallah in yana son ya kasance musulmi. Don shi ne malamai da yawa suke ganin wanda bai sallah wallahi ba musulmi ba ne. Da yawan malamai suna ganin haka, kuma su ne mafi yawa. Duk da yake akwai ɓangaren malamai da ke ganin ba kafiri ba ne, musulmi ne. To amma duk abin da ya kai ga har ai saɓanin musuluncinka, shi alkhairi ne gare ka? Don shi ne wallahi annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki al'amarin sallah da wasa ba, kuma sahabban shi ba su ɗauki al'amarin sallah da wasa ba.
Sun tsayu ba dare ba rana sallah suke yi, kuma suna yin sallar kamar yadda Allah ya ce a yi ta, kuma sun girmama ta, sun ba ta matsayinta wanda Allah ya bata, ba kamar mu ba. Idan ka ɗauki yanda suke sallah ka dube su, kai ka san wallahi akwai sake ga al'amarinmu, akwai gyara-gyara mai girma cikin al'amarinmu. Yana cikin Tuhfatul Ahwazi na Ashek Mubarak Furi a juz'i na 2 shafi na 296, wani bawan Allah wanda ake kira Khalid, wallahi sallah ya zo yana yi, da yake su sallar su suna yin ta ne tare da sanin abin da suke yi. Yana cikin sallar nan sai ya kai ga wata aya, kullu nafsin za'iqatul maut. Ya san abin da ke cikin ayar, ya san tafsirinta, saboda irin abin da ayar ta kunsa. Faraddada hamiraran, sai kama maimaita ta shudi bayan shudi. Yana cikin haka fa sai ya ji an kire shi daga gefen gidan inda yake sallah. An ce sau nawa ka maimaita wannan surar, sau nawa ka maimaita wannan ayar? Wallahi wasu dangi ne, wasu matafiya ne na farun minal jinni, aljanu ne suka zo har ainihin matafiya guda huɗu na aljanu, ƙungiya huɗu ta aljanu, suka ji kana karanta kullu nafsin za'iqatul maut, suka sunkuyar da kansu, suka ɗauke shedarsu, babu wanda ya koma sheda sai da suka faɗi duka suna matacci. Shi ko ya sa abin da yake faɗi, hankalin shi ya tashi. Kullu nafsin za'iqatul maut, kuma muka wasa cikin wannan duniyar. Abin da yake ji cikin zuciyar shi kenan. Ko da ya juyo ya dawo cikin iyalin shi, wallahi ba su iya gane shi ba. Balarabe ne, amma fuskar shi tare ne ta koma baka kirin saboda tashi hankali. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Akwai kuma shi wanda karatun yake yi, nan da ya kai ga wata aya daga cikin ayoyin Qur'ani, sai ya liƙe kan wannan ayar yana ta karanta ta, bai gushe ba yana karanta ta, sai ya faɗi yana matacce. Saboda tsoron Allah da abin da ayan take karantarwa. Anya yana ganin ya kiyaye da shi, ashe akwai wannan ayar har ɗan adam ke buɗe baki yayi dariya yayi annashuwa a cikin duniya. Wallahi sai ya faɗi kawai yana matacce. Samu juz'in na 2 shafi na 296 na littafin Tuhfatul Ahwazi zaka tarar da wannan. Kaifa kana sallah kana sushe sushe ko kana waige waige, in mace ta wuce kuma ka karkata ido ɗaya, ido ɗaya na nan cikin sallar, ido ɗaya na kanta ko, sai ta ƙure, sai ta ƙure hanya, sa'an nan ka daina kallonta. Magidanta kuma suna nan suna sallah suna cefane, idan na gama zan je kasuwa kaza in saye kaza, to ai naira kaza ne, ai kaza kaza kaza, yana ne yana sallah. Ko da yake waiwaya bai kusan raka'a ta nawa ake ba. Wani ma sai an zungure shi haka an nuna mishi an yi ruku'i, in ba haka ba sai a ɗaukako daga sujuda a miƙe tsaye na nan tsaye. To su wallahi idan sun fuskanci sallah sun fuskanci ta ne, babu ja baya, babu tunanin wani abu na duniya. Akwai tabi'in da idan ya fuskanci sallah, sa'an nan ne in matan shi suna da wata gulma ko wani abu wanda za su yi sai a yi, don bai ji. Yana nan ya mayar da hankali ga sallah, bai sanin abin da suke faɗi. In yana sallah shi duk abin da ake gefe ya ba shi baya, sai a ta yaya cikin gidan shi, da ya gama sallah kuma sai a yi shiru, don an san hankalin shi ya dawo zai ji. Wallahi ba kirkirowa ne ba. Ka samu littafin Sharhu Usuli I'tiqadi Ahli Sunnati wal Jama'a na Imam Lalaka'i, a juz'i na 9 zaka tarar da shi. Ga sahabin da na saba ba mu labarin shi, hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, mutumin da saboda ganin girman sallah lokacin gazotu zatin riqa, an je an yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da sojojin shi sun juyo, To ashe daga cikin musulmi akwai sojan da ya kuskure sai kashe matar wani arni. Kun ga ga ƙa'idar musulunci ba a kashe mata wajen yaƙi ko? To ya kuskure ya kashe matar wani arni. Sai arnan ne ce sai fa ya ɗauke fansa, ba zai ƙyale musulmi su sha gaban za ba. Sai ya biyo su a hankali yana biyar sawunsu. Can cikin dare sai ga cewa akwai wani wuri inda suka shige suka kwakwanta. Shi ko annabi da ya kawo wannan gurin, dare ya yi ga an yayi an yaƙi kuma an yi tafiya an gaji. Sai ce wane ne zai yi muna fako ya muna gadi a wannan gurin, mu kuma mu je mu kwanta. Sai mutum biyu suka miƙe, ɗaya daga cikin muhajirun, ɗaya kuma daga cikin al'ansar. Wannan da ke cikin muhajirun shine Ammar bin Yasir, wanda kuma ke cikin al'ansar shine Abbad bin Bashir. Sai suka fara fako, suna fako can sai bacci ya ɗauki Ammar bin Yasir. Sai aka bar wannan mutumin, shi kuma sallah kawai yake ta yi. Dama ya gadi sallah ga Annabi Muhammad, ubangida ne, malami ne, ya karantar da shi girman sallah, don haka ya miƙe ya yi ta sallah. Mutumin ce ya hango ce, kai, ai ba zan samu cimma target ba sai na kashe mai sallan can. Sai ɗana mashi ya harba, yana harba sai mashin ya kafe mishi ga kafa. Bai bar sallan bai ci gaba da sallah. Ya sake ɗana wani mashi ya harba mishi, mashin ya kafe ga kafa, bai daina ba. Ya sake ɗana wani ya harba, mashin ya kafe mishi ga kafa. Abu Dawud ma da ya kawo ruwayan cewa mashin ma yanda ka san ɗaukan mashin aka yi da hannu aka cafa shi haka, haka mashi ya shiga, bai kuskure shi ba, mashin ya shiga cikin kafar shi sosai, jini zuba kawai yake yi. Sai da fa ya gama sallah sa'an ya yi harguwa, sai dan uwan shi Ammar ya miƙe, mutane suka tashi. Kai ya aka yi haka? Ai da ya harbi na farko sai ka yi harguwa sai mu ji. Sai ce wallahi inni aqra'u suratan min alqur'ani, lokacin da ya harbo ni ina karatun wata sura ce ta alqur'ani wadda uhibbuha, ina so wannan surar, kuma ina kyamar an aqta'aha, in yanke karatu wannan suran, don shi ne ban yanke ta ba. Mashi uku cikin kafar mutum, amma kuma bai daina karatun Qur'ani ba, bai daina sallar da yake yi ba. Ya kake zaton matsayin sallah take a cikin zuciyar shi? Kaifa ya za ka yi in kai ne? Wanda yake sallah fa wani lokaci da cikin azumi ne shin ko kaka aka fashe wani knockout ana sallah da bisa liman hammamun kowa gudu yake yi. Sai bayan an gano ko menene sa'an nan aka dawo ana kame kame ko? To su kun ji abin da suke yi. La haula wala quwwata illa billah. Ga Umar bin Khattab, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda, wanda shi kan wallahi ya gwada ma duniya misali. Lokacin da wani ba majuse mutumin ƙasar Iran, mutumin Farisa, ya daki Umar da mashi, alhali Umar na sallan subahin, wanda ya zama ajali ga Umar. An kirawo likita, likita ya zo ya ɗibi madara ya ba Umar. Umar ya sha, inda duk ya sha sai madaran ta kama fitowa cikin rauni. Ya nuna cewa kenan ya fasa shi sosai. Madaran ma ba ta zama cikin cikin Umar, da ta shiga sai ta fito. Nan take likita ya ce fa wannan ba zai rayu ba. Shi bai da wani technology wanda zai iya amfani da shi na ya ga cewa ya yi aiki kan Umar. Shi ne su bahimta yi aka zo wajen tayar da Umar sallah. As-salatu ya amiral mu'minin, gashi sallah ta yi. Amma kuma ka kwanta ko kana cikin rashin lafiya, dubi irin wannan raunin naka. Sai Umar ya ce wallahi la hazza fil Islami liman taraka salat. Babu rabo a cikin musulunci ga duk wanda ya bar sallah. Don haka ya miƙe yayi sallah wa jurhuhu yas'ubu daman. Alhalin raunin yana tsananin tunkudowa da jini. Kamar ka riƙa tiyo kana ba da ruwa haka jini ya barke ga jikin Umar. Amma kuma Umar bai daina sallah ba.
Ana ya amiral mu'minina ka kwanta, yana la hazza fil islam liman taraka salat. Babu rabo a cikin musulunci ga duk wanda ya bar sallah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Imam Tirmizi ya zo da wani asari ƙarƙashin hadisi na 445 a littafin shi na Sunan. Bahz bin Hakim yake ba da labari. Yace Zurara ɗan Aufa alƙali ne a ƙasar Basra, kuma ya kasance yana limantin mutane a wani yanki na ganin na ƙasar Basra, wanda yanki ne na mutanen da ake kira Bani Kushair, su suke zaune a gurin. Shina faƙara a yawman fi salati subhi, a wani yini, a wata safiya, sai ya karanta wannan ayar a cikin sallar subahin: fa iza nuqira fin naquri fa zalika yawma izin yawmun asir. Idan aka yi busa a cikin ƙaho, to fa zalika wancan ko kuma wannan, yawma izin wannan yinin, yawmun asirun, yini ne wanda ke mai tsanani, yini ne na tashin hankali da bala'i da musiba. Wallahi yana kawowa daidai wannan ayar, kharra mayyitan, sai kawai ya faɗi ya mutu. Nan take zuciyar shi ta buga saboda tsoron Allah, kharra mayyitan, sai ya faɗi ya mutu. Bahazu ya ce fa kuntu fi man ihtamalahu, ina cikin waɗanda suka ɗauke shi ila darihi, har zuwa gidan shi, aka yi mishi wanka, sa'an nan aka je aka turbuɗe shi. Mu dubi yanda masallata na kirki suke, yanda suke sallah ba dare ba rana, kuma sallan da suke ta yi sallah ce wadda take tare da tsoron Allah, ba irin tamu ba. Sallan da rabi sallah rabi tunani, rabi sallah rabi lissafi, ko yana naina sallah yana lissafi, kullum haka yake. Ga abin da Imam Malik ya zo da shi na Abu Talha, wanda yake babban biloniya ne a cikin garin Madina. Yana da wata gona wadda kowa na son wannan gonar, har ma laƙabi da aka yi mata gonar 50,000, sule ɗaiɗai har sule 50,000 na zinari aka saita da shi.